أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo Alhamis, 2 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 19 ga watan Fabrairu, shekara 2026, shekara ta miladiya. To, kafin mu fara, ga His Excellency Distinguished Senator Ahmad Muhammad Makarfi, kamar yadda ya saba, ya kawo zakka naira 250,000. To, yadda muka ce, domin kwaɗaitar da mutane fahimtar addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin wani zamani zai zo akan al'umma ta takthuru fihi al-qurra wa taqillu al-fuqaha wa yuqbadu al-ilm wa yakthuru al-haraj. Zai zo da yawa za a samu makarantar Alƙur'ani, amma masu fahimta fuqaha za su yi kaɗan, kuma za a ɗauke ilimi, sannan kuma kisa, kashe-kashe zai yawa tsakanin musulmi. Domin da aka tambaye shi, "Mal haraj ya Rasulullah?" Qala, al-qatlu bainakum, kisa tsakaninku. Kun ga kenan wannan ƙarshen zamani an haɗa abubuwa: ƙarancin fiƙihu, ɗauke ilimi, da kashe-kashe da kisa tsakanin musulmi. Sai zama yanzu duk lokacin da aka samu sarari ko yaya yake, a tsaya a koya wa mutane aƙida mai kyau da kuma fiƙihu na magabata domin ibadar su ta inganta. Fiƙihu na magabata domin ibadar su ta baka. Azumin nan da muke yi, da yawa mutane za su rasa azumin nan. Dan me? Ba su barin cin abincinsu, ba su barin cin abincinsu alhali ga alfijir ya fito. Kuma Allah ya ce, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr." Fitowan alfijiri shine layin da kakkaci abinci bayan fitowan alfijiri. To nawa suke ƙetare wannan layi? Alfijiri ya fito suna ci, gashi ana azumi amma azumi a lalace. Shi yasa muke kwaɗaitar da aikin ilimin fiqhun nan. Mun ce wannan shekara insha Allah, wacce shekara makaranta al-Akhdari, wannan za mu ga karanta cikin minti 5 da an ƙare abin nan, babu abin nan al-Ashmawiyya, matn al-Ashmawiyya. Za mu sake fara daga farko, babu nawaqid wudu, abubuwan da suke warware alwala. Wa yaron da ya ba da jawabi bai cika jawabin cewa shikenan. Muna son wanda ya ba da jawabi, ya ba da jawabi ansa cikakka, sai a bashi 5,000. Ga 5,000 yana jira da yau. Babu nawaqid al-wudu. Mawallafi ya ce, i'lam, ka sani, waffaqaka Allah, Allah ya baka dacewa, anna nawaqid al-wudu ala qismayn. Abubuwan da ke warware alwala an kasa su kashi biyu: ahdath, kari, wa asbabul ahdath, kari da kuma abubuwan ke sabbaba kari. Kun ga ismi biyu. To kai yau da za tambaye ka, fa ammal ahdath, me muwallafi ya ce game da wanda ke kari, nawa ne kuma kuma na bayanin su? Ina mai tambaya? Ina mai ansa? Yawa.
Wa alaikum assalam. Eh, ka karanta littafi? Ni wanda ya karanta littafi zan ba kuɗi na. Ba wani abin da ke wurin waye karanta? Jiya mun ce daga al-ashmawiyya, matn al-ashmawi. Waye karanta matn al-ashmawi? Gani nan, gani nan ba wannan. Ga wani wanda ya ce ya karanta. Wanda ya karanta littafi, ai daga littafin muke so. Ya karanta? To masha Allah. Yace wa amma fa ba wani da Allah ya ga wani can. Sabon da ke. Fa amma al-ahdath guda nawa ne zai faɗa, sannan ka gaya muna yadda ya ce. Matlal azzi, matlal azzi, me ya ce? Eh, ba shi.
خمس.
Eh?
والأحداث خمس.
Khamsatun.
نعم.
Aha.
البول.
A'a, khamsatun, ahdathu khamsatun to.
نعم. البول.
A'a, launu.
اللون الثقيل.
A'a, a'a, wannan ba hadas ba ka karanta ba. In mutum bai karanta ba, kada ya nemi ma'ansa. Zan koma da kuɗi na shikenan. Eh? To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
وأما الأحداث فخمسة.
Fa khamsatun.
ثلاثة من القبول.
Aiwa. Wa hiya?
وهي البول والمذي والودي.
Aha.
واثنان من الدبر.
Eh.
الغائط والريح.
Wa huma wa hu To masha Allah, Allah ya baka zai.
وهما الغائط والريح.
Kun gani? Jama'a, abinda zai koya muku, wallahi ba ma karatu. Ba a karatun fikihu. Ba a karatun fikihu. Abinda ya ce, abinda ke walwale alwala abubuwa kashi biyu ne. Ainihin kari da kuma abin da ke sabbaba kari. To shi karin ya yake? Yace fa ammal ahdathu fa khamsatun. Kari iri biyar ne. Biyar. Salasatun fil qubl. Uku yana daga gaba, azzakari ko farjin mace. Wahiya almadhiyu wal wadiyu wal bawl. Maniyi da wadi da kuma fitsari. Wa ithnani min ad-dubur, biyu kuma daga dubura. Wa huma al-gha'id war rih, shine bayan gida da kuma iska, wato tusa. Abubuwa biyar da ke karya alwala, wayan abubuwa. Ku yinka karantawa, duk wanda ke son ya ku yinka karantawa, ku zo mana kun karanta. Babun nawaqid wudu, gobe za mu ci gaba insha Allah. Kuma farin kaman madara bayan an yi fitsari ke fitowa, yawanci manya ke yin shi, sai kuma bauli. To, muna nan dai a suratul anbiya. To kafin mu je suratul anbiya, ga wani bawan Allah, abin nan, ina takardar tasu. Sojojin Nigerian Army wanda suka, sojojin Nigerian Army 26 regular intake wanda sun yi ritaya, suka tara kuɗinsu 100,000, suka ce a ba marayu. Allah ya saka musu alheri. To wannan sura ta anbiya sura ce wadda take karantar da cewa fa aqidar annabawa dukkan su gaba ɗaya ɗaya ce. Sannan kuma Allah na jaraba annabawan da bala'i iri-iri, wanda daga ƙarshe kuma Allah da kulashi Zai tsirar da su daga cikin irin wannan hali. To yau za mu tashi aya ta 11. Yace wa kam qasamna ahlakna. Allah yake cewa so da yawa mun halaka min qaryatin, daga wata alƙarya, ai ahluha kanat zalimatan, ta kasance azzalima kafira wato, wa ansha'na ba'daha qauman akharin, bayan ta kuma muka sake kirkiro ko halitta wata alƙarya ko wasu mutane na daban. Falamma ahassu ba'sana, to lokacin da Allah ya zo halaka alƙarya dan laifinta, dan kafircinta ko dan fasikancinta, lokacin da suka ji alamu haka, ai sha'ira ahlul alqaryati bi halak, lokacin da suka ga halaka ta zo, idza hum minha yarkudun, sai kaga daga wannan alƙarya suna gudu, yahribuna, suna fita suna gudu, musri'ina, suna masu gaggawan fita daga wannan alƙarya domin sun ga musiba da azaba ta zo. Ashe mutane in sun dawwama a kafirci ko a fasikanci, to Allah na zuwa da halaka. Lokacin da halakan ta zo, waɗannan mutanen nan da ke wannan fasikancin kuma su ne zaka ga sun fara neman gudu, suna masu gaggawan gudu daga wannan halaka da Allah. Faqalat lahum al-mala'ikatu istihza'an, sai mala'iku su ce musu, mala'iku suna masu izgiri da su, la tarkudu. Sai mala'iku sai la tarkudu, kada ku gudu, kada ku gudu, ku tsaya. Ba wani masu gudu su gudu, ku tsaya, ku tsaya. Warji'u ila ma utriftum, ku koma zuwa ga abinda aka jiyar da ku daɗi, intum fihi, a cikin shi, wa masakinukum la'allakum tasalun, da gidajen ku ko da za a tambaye ku. Wato ku je ku tsaya, na za ka gudu bayan kai ta barna, sai yanzu kuma halaka ta zo ka ce za ka gudu? Ba gudu, ko ma inda kake, kuma inda kai barna. Tusaluna shay'an an din an dunyakum ala al'ada, la'allakum tusaluna shay'an, dan a tambaye ku game da duniyar ku, ala al'ada, akan al'ada. Wato ma utriftum, in ku duba mushaf ne za ku ga an ce ha'un aka mai da ita, an ta'un aka mai da ita ha, a kuskure ne wannan na tiba'a. Qalu. To abinda za su ce, qalu ya litanbih, ya wailana, ya kai kyautauna, halakna, halakuna, wato ya halak, wato halakan mutazo, inna kunna zalimin, lalle mu kasance mu azzalimai ne, bil kufri, da kafirci. Domin duk lokacin da Allah ya zo da azaba, azaba kafirci ko fasikanci, shi mai yi ya san abin da yasa Allah ke halaka shi, ya sani. Fama zalat tilka da'awa.
فما زالت تلك دعواهم حتى
تلك الكلمات وإن كلمة إنا كن يا ويلنا إنا كنا ظالمين، يا ويلنا إنا كنا ظالمين، kaitonmu mun kasance dai mu azzalumai. Kun ga sun itirafi ƙarshe, amma wannan ba zai amfani ba. Fa ma zalat tilka da'awa, tilka kalimat da'awa, ba za ta kasance ba abin da suke kira biha da shi, ko nuna suna ƙara maimaitawa, ya wailana inna kunna zalimin, hatta ja'alnahum hasidan, har sai mun mai da su kamar wanda aka girbe, kamar karmamin da aka girbe shi da lauje, yani kazzar al-mahsud bil manajil, bi an qatilu, ya zama an kakkashe su, wa saru khamidin, kuma su koma suna masu kamar matattu, ai mayyitin, ka khumudin nar idza tufiat, kamar dai wuta lokacin da ake kashe ta haka za su zama. Da suna da rayuwa kamar yadda wuta take balbal su koma. To haka Allah ya halaka al'ummomi, alƙaryoyi iri iri, daki daki, kuma kowane da nata laifi. Shin wannan ba zai sa mu ma mun jin tsoron yin laifi ba, cewa Allah ba zai iya halaka mu da laifin da muke yi ba? Wannan Gargaɗi ne da tsoratarwa domin mutane su dawo da hankalinsu, kuma kowa ya san laifin da yake yi. Domin Allah ce wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kowa ya sani, duk wani ɗan adam, duk komai ƙanƙancin shi ya san abin da yake yana ɗan ya sani. Saboda haka dukan mu tuba, mu nemi gafarar Allah, shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan tuba, mai tausayi. In mun yi haka Allah ya kwaranye musu azaba, domin haka Allah zai ɗauke musu wata azaba. ثم أثبت تعالى فيما يأتي. To ayoyin da za su zo Allah ya tabbatar infiradihi bil mulk, cewa shine kadai ya kadaita da mulki, wa nafa kullu naw'in min shirka, kuma ya kore duk wani irin nau'i na tarayya ma ahad, tare da wani fihi a cikin mulkin shi. To yanzu ya muna bayani, ya tabbatar mana da haka, ya ce wa ma khalaqna as-samaa. Da ya ce wa nafa kullu nau'in min shirka, sai aka yi min guda biyu a cikin mushaf. A'a, duk ko na farkon aka cire ko na biyun, ai duk zai zama ɗaya. Min sharika ma ahadin fi faqal, to Allah sai ya ce mana ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Yace ba mu halitta ko ba mu halicci sama da ƙasa, duniya wato, da kuma abin da ke tsakanin su, su biyu, la'ibin, muna masu warki, muna masu wasa, abithina min gairi qasdin, ba tare, wato mun yi su ne da wasa ba tare da niyya ba, bal dalina ala qudratihi wa nafi'ina ibadahu, mun yi su ne domin su yi nuni zuwa ga ƙudurar Allah kuma domin amfani ga bayan shi. Allah ce bai halitta su ba, sammai da ƙasa yana ana suna cikin wasa, la'ibin wasa. Mu yau da Allah ya buɗa muna wani ƙofa na sararin samaniya, duniya musulmanta da kafiranta suna gani. Zai san adadin yawan taurarin nan da adadin yawan waɗannan kawakib da majarrat da abubuwan da ke cikin sama da dukhan, hayaƙin da ke cikin sama, abubuwa da ke cikin sama, yadda Allah ya jefa su, jibga su da adadin su da yawan su da girman su. Ya san wannan al'amarin ba da wasan wasa. Sannan kuma har yanzu, ko da yake akwai wasu nassi da ke nuna akwai wasu halittu cikin sammai, amma an nema, an nema don nisan wuri an rasa motsi na mai abu mai rai. Wannan ya nuna ƙuduratullah. Duniyar nan 10 mafi ƙarancin ɗan aljanna kenan. Irin duniyar nan 10 fa, wadda ake ta faɗa kai, mafi ƙarancin ɗan aljanna. To yau ɗin nan an ce mutanen da ke da rai sun fi waɗanda suka mutu da yawa. Rai sun fi waɗanda suka mutu yawa. To da waɗanda suke da rai, da mu wanda suke mutu, da kuma mutanen yanzu da suke da rai, ɗan bani adam in ka tara su ko biliyan nawa ne, ɗauka ma an ce an kai biliyan 100, kun sai wajen 8 ne, ɗauka an kai biliyan 100. To ko wannan galaxy Milky Way namu, ranaku, ba wai duniya ba, ranakun da ke ciki zai kowa zai wuce goma goma. Kafin a fita a ce a je kuma waɗansu taurarin da waɗansu galaxies da ke cikin sararin samaniya. Wallahu wasi'un alim. Wannan ya isa ka san ƙudurar Allah da ƙarfin shi.
To Allah ne ake cewa ka bautawa, shi ne kake sa shi cikin tarayya da wani a cikin mulkin shi. Me Allah ya ce? Law aradna.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
To Allah ya ce law aradna an nattakhidha lahwa, to kuma da ma muna so, law harf al-imtina al-imtina, da ma mun ma yulhi bihi, abin da yulha bihi, abin da ake lahu da shi, min zawjatin aw waladin, ko mu riƙe mata aure ko mu riƙe yaro, da muna so abu wa lahu, lattakhadnahu min ladunna, da mun riƙe shi daga wurin mu, min indina, daga wurin mu, la min inda ahli al-ard, ba daga wuraren mutanen duniya ba, aw min ghairihim, ko kuwa ne su min su halittun nan da aka kore su domin ibada, da sun ɗauka daga wurin mu. Kun ga wannan aya cewa abin da ke wurin Allah daban, abin da ke wurin halitta shi daban. Tunda sammai da duka taurarin da suke, kuma dukkan su suna tafiya tare ne da tsari tare, da an samu gaucewan wani ko wani abu, duk zai iya ɓata tsarin gaba ɗaya. Wanda yake ya nuna kenan wannan tsarin sama da ƙasa ba wato min indina wa min ladunna, min ladunna, da Allah na so ya ce da zai riƙe abubuwan wasa da lahawu daga wurin abin da ke wurinsu, ba abin da ke cikin duniya ba da cikin sammai. Amma Allah ya ce in kunna fa'il, in muka kasance mu ma masu aikata zalika, ma haka aka ce. Lakin amma abin da kuke shine gaskiya, lam naf'alhu, ba mu haka ba, falam nuridhu, kuma ba ma so haka. Allah baya so ya ce shigo cikin duniya yana wani abu na wasa. Wannan ya nuna kenan akwai infisali. Infisali shine rabuwa tsakanin Ubangiji da kuma halittar shi. Allah daban, halittar shi daban. Amma da Allah na so wani abu na lahawu, da zai yi shi wurin shi da abin da yake so. To me Allah yake cewa? Bal naqdhifu bil haqq.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل تصفون.
To abin da kawai Allah ke yi, bal naqdhifu, narmi bil haqq, muna jefa gaskiya ne. Mene gaskiyan nan? Dalail al iman, abubuwa da ke nunawa zuwa ga imani. Ala al batil, akan abin da yake barna, ƙarya, al khurafat wal kufr, abin da yake ƙaryaraki da canfi canfi da sauransu, wal kufr, da kafirci. Fa yadmaghu yuzhib, wato Allah ya jefa gaskiya akan ƙarya, sai gaskiyan nan tafiya da wannan ƙarya, fa idza huwa zahiq, sai ga ƙaryan nan ga ta nan zahid, tana tafiya. Kuma aka ce wa damghuhu fil asl, damaga damghuhu ɗin nan kalma fa yadmaghuhu a asalin Larabci asaba dimaghahu, in bidar, in an daki mutum a ƙwaƙwalwa. To haka gaskiya take zuwa ta daki ƙarya. In ka jassada ka mai da ƙarya kamar mutum, to gaskiya a kai take dukan ƙarya. In ta dake ta kuma ta ɓata mata ƙwaƙwalwa, ta mutu. Walakumul wailu al'azab ayyuhal kafirun, kuma lalle wani ya tabbata gare ku, ku kafirai, mimma tasifun, abin da kuke siffanta Allah da shi, Allah bihi min az-zawjati aw al-walad, abin da kuke siffanta Allah da shi na cewa yana da mata ko yana da ɗa. Kun ga duk wanda ya siffata Allah da wani abu da Allah bai da shi, da ya ce walakumul wailu mimma tasifun, kuma kuna da bane daga abin da kuke siffantawa. Ba wai sai mace da ɗa ba, duk abin da ka siffanta ma Allah wanda bai da shi, to bane. Allah ke gaya mana Baqara, Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Bane ya tabbata ga wanda suke rubuta, yaktubuna alkitab, su rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu suke rubuta shi, thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi, wannan daga Allah ne, suke littafi daga Allah. Bane ya tabbata ga wanda ya kirkiro ƙarya ya ce ga wani littafi daga Allah yake, alhali ba daga Allah yake ba. Bane ya tabbata gare shi. Kuma bane ya tabbata gare su da abin da suke samu na jin daɗi da yin wannan ƙarya. An'am Allah ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban. Wa fi zalunci akan wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina ta zuwa ga Allah, aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un. Ko ya ce an mun wahayi, wa lam yuha, kuma alhali ba mishi wani wahayi ba. Wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Wanda ya ce ni ma zan sauka da irin abin da Allah ya sauka. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut. Bane kai ma Allah ƙarya ka ce an maka wahayi. Kai, ko da ka ce an ma wane wahayi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum da ya mutum Allah ce wa khataman nabiyyin, ko ka ce wani an mishi wahayi, wannan kana jingina ƙarya zuwa ga wa? To ba ne. Saboda mutane su bar wasa da aƙida, su bar wasa da wannan al'amari. Suna karanta ayoyi suna wucewa, amma ayoyi hujjoji ne akan mutane. Kuma Allah ya ce walahu man fi samawati wal ard.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
To Allah ya ce walahu ta'ala, shi Allah maɗaukaki yana da man fis samawati wal ard. Man, in an ce ma abu mara hankali, to Allah yana da duk abubuwan da ke da hankali fis samawati, cikin sammai, wal ard, da cikin ƙasa. Wa man indahu, kuma wa'annan masu hankali wanda suke wurin shi, shi Allah, la yastakbiruna. Man yani man fi samawati wal ardi milkan, ya mallake su. Falaysa lahu fihi ma ibnun aw sharik, bai da yaro ko wani sharik mai tarayya da shi a cikin wannan mulkin. Mulkin na Allah ne shi kadai. Wa man indahu ay mala'ikatu muqarrabun, kuma wanda suke wurin Allah, wato mala'iku wanda suke na kusa, mubtada wa khabaruhu, me labarin su? La yastakbiruna an ibadatihi, ba sa yin girman kai an ibadatihi, na bauta wa Allah. Wala yastahsirun ay la ya'yun, kuma ba sa yanke ibada. Wala yata'abuna fiha, kuma ba sa gajiya. Ibada ce suke yin ta ga ta nan sarmadan, gajiya da wannan ibada. Yusabbihuna.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Numfashin su kenan, numfashin su tasbihi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, shine numfashin su. Yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun, ba sa gajiya anhu.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
To kamar da ya ce fa huwa me fa huwa indahum kan nafs, wurin mala'iku tasbihi kaman yanda numfashi minna yake wurin numfashi ke a wurin mu.
La yashghuluna anhu shattani. Domin mutum ko bacci yake yana numfashi. Kana falke kana numfashi, kana ci abinci kana numfashi. Kullum yanda muke numfashin nan haka mala'iku suke wa Allah tasbihi. Ku tuna lokacin a Baqara inda Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Me suka ce? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce zan sa khalifa a doron ƙasa. Gashi nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kullun subuhun quddus, subuhun quddus, kullun cikin tasbihi da tsarkake Ubangiji shine aikin su. Ai in ma akwai wanda ya kamata ya zama khalifanka a duniya, kamar ai mai ta'a mai tasbihi shi ya kamata. Allah ya ce qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Duk da tasbihin ku na sa abin da ba ku sani ba. Wa 'allama adama al-asma'a kullaha zuwa ƙarshen shi. Da ilimi ya kawo bani adam ya ilimi. To matsalar da muka samu yau, ɗazu na kai mota, an kai mota gyara, sai na ga wani ɗan abu an canja shi, ɗan wani ɗan waya ce haka da roba, 15,000. Naira 15,000 shine kwamfutan da ke taɓa AC yana sa ya yanke. 15,000 daga Germany ake yin shi. Na duba shi, na duba shi, na ce kai, mutanen nan sun muna nisa. Domin ina tunanin yaushe yaushe har muka fito muka fara muka iya, har muka zo muka iya wannan, su alhali sun wuce nan. An muna nisa. To me ya kawo muna nisa? Akwai kuskuren cire fikihun nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya sa mu khulafa, inni ja'ilun fil ardi, kowanne a cikin ku nan khalifan Allah ne a duniya. Da ya ga wa annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ya ce fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi' al hawa. Kai ma mutane adalci kuma kaka bi son zuciya. Kai khalifa ne, kai adalci, kaka bi son zuciya. To abin da ya faru shine sai aka karkace da mutane daga khilafa ta duniya, mu tsaya mu khulafa Allah, mu tsaya a yi adalci, mu tafiyar da mutane. Allah ya ba mu haske, ya ba mu littafi, ya ba mu annabi, ya ba mu komai da kake sani. Maimakon mu tsaya mu yi jagorancin mutane, sai malamai suka karkace a wani ƙarni, sai suna ƙoƙarin su mai da mutane su yinka ibadan mala'iku. Subuhun quddusun, subuhun quddusun, subuhun quddusun. Allah bai yi ka zama mala'iki ba. Ya san da su masu subuhun quddusun, ya ce kai ka zo duniya, ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Ka zo za a zubar da jini, kai kai adalci. Ka zo za a yi barna, ka hana barna. To wannan bai iya yiwuwa sai da ƙarfi na soja, kuwa askariya, sai da ƙarfin iktisadiyya, ƙarfin tattalin arziki, sai da ƙarfin thaqafa, cewa kuna da halaye da abubuwa masu kyau, sai kuna da su. Ƙarfin sojan nan Qur'ani bai ban mu ba sai da ya ga mana inda ƙarfi yake. Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansurahu. Ba Allah ya ce kai khalifa ba, ta za ka taimaki Allah da ƙarfe, ƙere-ƙeren makamai? Rike ƙarfe a sa ƙitar yanda zai ƙarfi ba zai tsatsa ba. Duk ya gaya muna ga kayan aiki da za ka tsare adalci, Kai kana can kana so ka zama mala'iki, ka ɗauko ta doguwar tasbaha ko dare da rana kana tasbihi. Ban ce ka kai tasbihi ba, ku fahimce ni. Ku fahimce ni. Ma'ana, wanda ya je ya koyi engineering shi ke bin Kur'ani, kuma shi ke aikin da Allah ya halitta shi don yayi. Yau ga arna sun zagaye ɗaya da ɗaya suna ɗaukan mu, sun ɗauki Saddam sun gama da shi, ko ba ka ba? Muna tafi, a'a, Saddam Hizbul Ba'ath, mutanen Ba'ath ne. Amma bawan Allah nan lokacin da aka zo rataye shi, me ya faɗa a bakin shi? La ilaha illallah. Ashe duk wannan abin da ka gani yana nan da imani shi. Suka gama da shi. Suka je Afghanistan, suka yi kace-kace da al'umman, amma Allah ya ba su nasara yanzu. Yanzu kuma sun zagaye me? Yanzu haka suna so su kai hari. Kuma muna nan muna kallo ƙasashen Larabawa yanzu, ko da yake su ma sun ga al'amarin wasu wasa da wuta ba abun wasa ba ne. Sun fara kamar yadda suke ma musulmai munafunci, sun fara ma turawa ma munafunci. La ilaha illa wa la ilaha haula, sun fara muzabzabi baina zalik. Wasa ne. Su zo su zagaye ku da makamai. To ni abin da yake magana, wai a zo a zagaye mu da makamai, da mu ne musulman za mu je mu zagaye wa'yansu qaumun kafiri na asi, mu ce sai kun musulunta. Kun gane? Ba mu yi ba. To wai za mu yi ba? Muna can an ƙasar da mu, muna ta wasu abubuwa. Darwish. Ana halwa. Ana ƙoƙarin kullum a nuna ni waliyi ne, kai waliyi ne. Kuma masu magana walittakan nan kuma yanzu duk wallahi ba ma tsoro a alamin islami sai masu maganar walittakan nan wallahi. Domin duk da aka ce a haɗa kai akan wani abu, su ne za su batse su koma wurin kafin. Kamar su ce, a mu musalimun, mutanen zaman lafiya ne, ba mu da wani abu. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku me addima. Ai dan adam ne duk yanda ka so. Ba wannan sura tana koya mana annabawan nan sai Allah ya jarabe su ba? Musa alaihi salam ya aka yi? Fir'auna bai jarabe shi ba? Isa alaihi salam mutanen shi ma bani Isra'il ba su jarabe shi ba? Lalle lalle sai an kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya taba wani? Bai taba kowa ba, amma Quraisha suka yi sai sun halaka shi ba. Ya'ani in duk ka fito da gaskiya za a yi, wallahi sai an nemi halaka ka. Me yasa aka halaka Sardauna? Me yasa halaka Murtala? Inda za ka yi gaskiya wani zai halaka ka. Saboda haka shi yasa Allah ya ce ku yi tattalin kare kanku in an zo halaka ku. Na saukan muku ƙarfe, na yi muku kaza, ku yi kayan jifa. Allah ya gaya mana za ku yi adalci amma sai kun yi tattalin kare kanku. Saboda haka zai a Islam wo ta maganar yaƙi ne Islam, maganar kai hari ne, maganar wai suna sa mu muna ma inkari, no, Islam is a peaceful religion, menene? Eh, it's a peaceful religion, la shakka. Amma inkarin da muke yi, mu ba ruwanmu da yaƙi ba. Tattalin kayan yaƙi kamar su. Mutum ne ke tattalin kayan yaƙi da kashe maƙudan kuɗi, ana mai ƙere-ƙere kayan halaka ɗan adam, sai ka tuhumar ka kai da baka da komai, ya ce kai ɗin nan ɗan ta'adda ne, kai ɗin nan ɗan kaza da suka ce a'a ni ba ne, ka zo ma ka ga gidana ba ma kayan yaƙi sam sam sam. Shi kuma yana tattalin kayan yaƙin fa. Yanzu shi ne suke so su ma Iran. Iran ta zama daban daga Afghanistan, ko da yake suna da kama, suna da bambanci. Afghanistan ƙarfin imani, al'imanu billah wa bi qudratillah, suka galaba Amerika. Sun galaba ta, ta gaji. Ita Iran In ta samu nasara kan Turawan nan dan ta yi abin da Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum. An ce a yi makamai, sun yi makamai iyakan mastata'tum, iyakan wanda za su iya, sun yi ƙoƙarin su. Amma ni abin da yake bani mamaki, ya wai aka yi duk yawan mun nan da ƙwaƙwalwar mun nan da scientist ɗin mun nan, wai yaya wai za mu jira domin yau ɗin nan, ko da yau ne a ce Iran za a ji wani ƙaton girgizan ƙasa a cikin duwatsun Iran, su ce yau ɗin nan Turawa za su kwashe kayan su koma. Pakistan da ta ga India ta yi, aka samu wani bawan Allah a cikinsu, Pakistani, yana can ko wani ƙasan Turai ne a ce suna tsammani ya je yana koyan abin nan atomic bomb. Eh? Abdulkadir Khan, wannan bawan Allah ya dawo aka dunkule da Pakistan ta yi atomic bomb, yanzu ta samu zaman lafiya, ana girmama ta. To mu ƙasashenmu ba ma sirri, sirrin ma babu sirri. Ko akwai sirri? Kuma cikinmu ne wani zai je ya ce, "A'a, ga shi ana yi." Wani ba wai ma yana niyan wai ya bayyana sirri ba ne, a'a, ko muna da wani hali, kullum kana so ka san, ka ce, "Ai da mu ake yi, ai a can ne wancan dutsen ne muke." Wai shi wai ya burge mutane. Ba ma riƙe sirri. To Allah ya samu mu zama khulafa akan ard, mu tsayar da adalci. Sai ya ce kuma abin da zai taimake ku, ku tsayar da sallah. Sallar nan akwai farilla, akwai nafiloli. Ka yi farilla biyar wajibi, nafiloli ka yi, ikfalu min al'amali ma tutiquna, ku yadda za ku iya. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Sauran nafiloli ka yi yadda za ka iya. Zakka, ka fitar da zakka, sauran sadaka ka bayar da za ka saka, amma kar ka kwashe kuɗinka duka. Hajji sau ɗaya a rayuwarka. Wayannan abubuwa za su taimaka maka na tsarkake kanka da sanin kuma hadafin da ka zo duniya. Amma meye ainihin dalilin da ka zo? Shine Allah ya sa ka kai ne khalifan shi a duniya. Ka ga an yi adalci. To sai ya zama mun yi rauni domin an karkatar da mu daga wannan ilimi. Saboda haka yau ɗin nan in kai kana engineering, kana medicine, kana architecture, kana kowane fanni kake yi, ka ɗauki wannan ibadan nan khilafa ce wadda kake yi, Allah ya aiko ka ka yi ta don ka tsayar da adalci a ƙasa. Kana da lada. Kuma da Allah ya ba Adam ilimi, sai ya ce wa'annan mala'iku masu tasbihi su je su yi mishi sujada. Sujada. Ilimi. Ashe abin da zai raya mu musulmi shi ne mu dawo mu yi ilimi, mu yi masana'antu, mu yi mu'assasat maliya wurin kuɗi. Kun ga matsalar mu yanzu a ƙasar nan ma, financial institutions. Gwamnati ta fitar da biliyoyin kuɗi ta ba Bank of Agriculture, Bank of Industry, Bank of kaza, Bank of kaza, Bank of kaza duka. Nawa ne yake zuwa wurin mu musulmi? Nawa? Maƙudan kuɗi. Sannan kuma mu zo muna kuka muna bara, ga mu ko muna bara. Ga mu'assasa can cike da kuɗi, ba ma samu. Me yasa? Wayansu su suna, "A kai, haram, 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 banki haram ne." Kai baka san in ma ana larura fikihun ka haramun ne. Babu matsala yanzu. Babu talaucin da ake saye ma mutane ƙuri'ansu, babu talaucin da ake karkatar da mutane. To wannan dan laluran, in akwai hanyar da za ka samu kuɗin gwamnati ta Bank of Agri ko Bank of Industry ko ka je ka samu.
Ka je kai mortgage bank, ka zo kai gida, maimakon ka ta biyan haya. A wannan babi. Amma ina weapons, ya kayan yaƙi, sai dai mu sayo. Sannan kuwa siyasiya, ƙarfin siyasa, sai aka zo wani abu tsari an ce yawan ku yawan ƙarfin ku. To don rashin ilimin mu, don rashin tattalin arzikin mu, shi ma ƙarfin siyasan yanzu ma an ƙwace, an ce kawo muka kawo, kamar ƙaramar yarinya a bata alawa. Faɗi, wallahi ma ba mu sha ba. Ko ku sha? Halin da muke ciki kenan yanzu. Political power. Saboda haka duk abin da za mu yi mu dawo da political power shine farko, khutwa na farko, taki na farko, mu dawo da political power. Kun san da ana cewa za a sa wani wani, na ce a na san yana da irin wannan matsalolin ne. An zo ba wani abu. Akwai wani Salman Auda, malami ne, babban malami Salman Auda, yanzu yana kurkuku kulle a Saudi Arabia. Dan ya wata magana su ko tsakanin su ta. Amma shi ne muke tambaya game da siyasa a Afirka na shugabanni. Sai ki gaya mana irin shugabannin da muke a Afirka, ba wani abu da za su yi taɓakawa. Domin ko na ɗaya ma ba su da ruhi, ba su da ruhi, tattaka su ake yi. Yanzu ba ku ga in bature na son abu a ƙasan nan akwai wanda zai hana shi? Kun yarda? Saboda haka yanzu yadda muke, in ba mun dawo da ƙarfin siyasa ba, political power, economic power tana kudu. Kuma akwai wani babban pastor ya ce 80% na kuɗin ƙasar nan yana hannun Kirista. Yana ba da hujja akan cewa ba a danna Kiristoci, domin 80 cikin 100 na ƙarfin dukiya a ƙasar nan yana hannun Kirista. Ƙere-ƙere yana hannunsu, bankuna kam yana hannunsu, makarantu ma yana hannunsu. JAMB ɗin nan da kuke ji, joint, me yana ake kiran shi? Joint admission ko matriculation ko, wa ya kawo shi? Wa? Faɗa mu. Domin mun yi School of Business Studies, ba mu san JAMB ba, university ke yin test. Abin da ya faru, inda gwamnati ke kashe wa university, university yana ƙarƙashin federal government. Sai ga a ci ABU, sai ABU ta ce ita tana da catchment area, ga wuraren da za ta ɗauka. Jihohin arewa da ke kewaye da BUK haka, Sokoto haka, Maiduguri haka. Sai aka yi wani shugabansu, sai ya ce to ai ga ɗalibansu can, university ƙasarsu can ta yi musu kaɗan. In sun zo nan arewa sai a ce musu a akwai catchment area, sai mun fara ɗaukan namu. Kuma an yi haka ne don a yi balance ko? Sai ya ce a'a, tunda na yanzu maganar jami'a maganar wanda ya ci ne, ba maganar catchment area. Saboda haka aka kawo JAMB. Saboda haka sai ka yi first choice, second choice, third choice. JAMB ɗin a yi jarabawa ta kai ka, kai take aikawa. Saboda haka sai ya faru cewa duka 'yan kudu an cika su a makarantun arewa, kuma sun cika nasu. Yau da na san wani ɗan siyasa da zai mun ya ce in ya zo zai soke JAMB, ni zan ɗauko kati na na zaɓe in ce gashi na jefa mishi. Ba ta da amfani. Ba amfani.
Kowace university tana da nata exams da za ta iya ɗiban ɗalibin da take so, kuma akwai catchment area. Ya za a yi ka cika naka, ka zo kuma ka cika mu? Kun fahimta? Allah ya kiyaye. Akwai na Fulatanci da za mu yi.
Akwai shi, akwai sai tambaya. Allah ya saka mana. Wanda yake tambaya ce, mai mashin ne ya buge mai mota. Mai mashin ya buge mutum. Bayan ya buge mutum, sai ainihin wannan mutumin shi kuma ya faɗi, sai mai mota ya taka shi. Shi ɗaya daga cikinsu wane ne zai yi kafara? Mai mashin ne zai yi ko ko mai mota?
Mai mashin ya buge mutum a ƙasa, shi kuma mai mota ya taka shi.
Ya mutu.
To dukkan su biyu sai sun kafara. Dukkan su.
Menene hukuncin azumin mutumin da aka tsokane shi, ran shi ya ɓaci, sai ya zagi a cikin azumi? Ya ce, shin akwai azumi shi malam ko ko ba azumi shi? Allah ya ƙara.
Wanda ya kaulin zur ko zagi ko wani abu, istighfari zai yi, astaghfirullah, ma azumin shi na nan bai ɓaci ba. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. En ngetta Ceniiɗo, e ni'ima maako kuuje boɗɗe timmata. Wassalatu wassalamu ala mab'usi rahmatan lil alamin. En ɗon do'o dow mo en liloyi laatu rahama to talika'en. Ya ikhwati, ya onon bandiraaɓe aham ɓe nder ladde e ɓe nder gelle. Fillahi, ɓe nginmi ngin Ceniiɗo, onon ma on ngiɗi am ngin Ceniiɗo. Laqad ja'ana hadha shahr al-mubarak. Ndu lewru marndu barka warani en. Shahru Ramadan, lewru suumay, allazi unzila fihi al-Qur'an. Nder mayru en jippini nde deftere nde moodibbo meɗen janganta en. Hudan linnasi, heɓtugo do adune, wa bayyinatin, hujjaaji, minal huda wal furqan. Kuma nde deftere inde ɗo henda hakkunde goonga e fewre e diina e kefirci. Fa alaykum, en ɗon umra on, an tagtanimu hadha al fursatu, ko do e ngel carel ngel Allah waddani en ngel nder suumay, wa ta'malu amalan yarda Allahu azza wa jalla, yardahu Allahu azza wa jalla, kuma en daro ɗum kuwon ngin Ceniiɗo nder ndu lewru, kuugal ngal Ceniiɗo jaɓata e mooɗon kuma yiɗa on. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi'i nder deftere muɗum nde en jippini nder suumaye, o wi: "Wa iza sa'alaka ibadi anni", to maccuɓe am ƴamiima dow aham, way mi ɗon jika maɓɓe ko mi woɗɗi maɓɓe. Fa inni qaribun, mbi'a min emi ɗon jika maɓɓe, ujibu da'wata da'i, emi ɗon jaɓa tornde torotooɗo yam, iza da'ani, to o torake yam. Faki mi jaɓa tornde maɓɓe, to falyastajibu li, kamɓe ma ɓe jaɓa tornde am e nottol am, wal yu'minu bi, ɓe nuɗɗina e am, la'allahum yarshudun. To ɓe ngaɗi non, Ceniiɗo heɓtinay ɓe laawol bongol. Fa hadha shahru du'a ila Allahi wa tadarru ilayhi. Ndu lewru ndu Allah waddi en, e lewru tornde Ceniiɗo, e lestinki hoore yaago e makko. Fa akthiru fihi du'a lakum, ɗuɗɗine tornde Ceniiɗo ngin mooɗon, wa li ummatil muslimin, toranoɗon ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jami'an bay go'o. Wa iza sa'alullaha al-afiya, was'alullaha al-afiyata, tore Ceniiɗo jonde jam, fa innahu ja'a Haala wari an Ibn Umar anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam qal, Lilaaɗo wi, ma su'ila Allahu shay'an ahabba ilayhi min al-afiya. Wala goɗɗum ɗum en torto ceniiɗo ɗum o ɓuri yiɗki bako toroɗaa mo jonde jam. To jonde jam wala, wala goɗɗum a juulata, ko ɗume a watta waɗki to jonde jam wala. Ginnohon Fulɓe wonɓe nder ladde, kulon ceniiɗo nder ndu lewru, jooɗoɗon jam, tuubon alon ko ngatton catuɗum. Ngam aybe nder ndu lewru ɓuri tedduki dow aybe dow lebbi gutiiɗi. اللهم إني نسألك العافية، اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. Emin ɗon toro ceniiɗo jonde jam suudu duniya e nyande jaango. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا jaango amin, wa ahlina, iyalji amin, wa amwalina, e malle amin. Summa Allahumma astur awratina, ceniiɗo emin ɗon toro ma sudda sirriji amin, wa amin rawatina, jo'ina min jam. Allahumma hafizna, emin ɗon toro ma ndena min, min bayni aydina, yeeso amin, wa min khalfina, ɓaawo amin, wa an aymanina, nyaamo amin, wa an shima'ilina, noho wajje nano amin, wa min fawqina, dow amin, wa a'udhu bi azamatika, emin ɗon toro ma ndena min gi mangu maɗa, min an nuqtala min tahtina, goɗɗo ɗon waɗana min ko halli ko ɓurda dow amin e nder suudu duniya. Ginnohon Fulɓe, miɗo nodda on ngarten laatoɗe aduna woɗɓe. Kuma Allah laamiiɗo wittana moodibbo meɗen baraaji, Allah renana en mo. Fuu gonɗo giɗɗo waɗa sharru dow makko, Allah laamiiɗo renana en mo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara wa malam lafiya. Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Akwai ɗan wajen shehin malami, Sheikh Sunusi Gumbi nan a na maƙotanmu, wanda ake kiran shi Irfan, ya je rashin lafiya, ya je jinya Masar. Allah ya karɓi ransa. So Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe mishi, Allah ya kankare zunubansa, Allah ya sa aljanna ta zama makomarsa. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya karɓi rayuwar mu muna masu kalmar shahada. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana imani. Duk waɗanda suke kallon mu a nan, da wanda suka zo, da wanda suke sauraro a waje, da wanda suke bin mu ta kafofin yaɗa wato sada zumunta, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kowa Allah ya biya mishi buƙatar shi ta alkhairi. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا